Abin mamaki ne ƙwarai da gaske yadda ita wannan gwamnati ake mata taken daular tauhidi, kuma a ga al'amura makamantan irin waɗannan suna faruwa a ciki na cin mutuncin limamai don sun fito sun yi huɗba, sun faɗi gaskiya akan abubuwan da suke ganin sun saɓawa shari'a. Shi wannan limami, wato Alu Ɗalib kenan, limami ne kuma wato mai yin huɗuba ne a masallaci mai alfarma. Saboda haka gwamnatin Saudiya sun ɗaure shi a 7 ga watan August na 2018. Kamar yadda an sani, tun daga 2007 zuwa yau, gwamnatin 17 kai zuwa yau, gwamnatin Saudiya ta ɗaure gwamman limamai, ta fuskantar musu da tuhume-tuhume iri daban-daban. Wasu an musu ɗaurin shekaru masu tsawo, wasu dai kaɗan daga ciki an fiffitar da su. Kamar yadda wato shi wannan Alu Ɗalib ɗin ya zama ɗaya daga cikin waɗannan limamai wanda aka ɗaure su. Ya yi aiki a matsayin alƙali a kotu wadda take irin wato kotun da irin ƙananan kotuka na ƙasa ɗin nan kenan, ya yi aiki a nan. To amma ya yi ƙaurin suna wajen sukan irin tsarin da shi yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman yake yi. Don haka ya yi kira a wasu huɗubobinsa da ya yi, ya sifanta gwamnati kamar yadda suka ce da a matsayin azzalumai masu ƙetare iyaka. Saboda haka ita gwamnatin Saudiya ta ce dalilin da ya sa ta ɗaure shi shine wato akwai wasu tuhume-tuhume da ake tuhumarsa da shi a kai, wanda daga baya wata kotu ta zo ta wanke shi, sai dai wato kotun ɗaukaka ƙara kuma ita kuma ta zo ta tabbatar da wannan wato hukunci a kansa. Don haka kusan yanzu kam aka zo aka ce an ɗaure shi shekara 10. Huɗubar da ya ake tuhumansa da ya soki gwamnati har ya cancanci a mishi wannan ɗauri, bari ku ji huɗubar. Abin da yake cewa a cikin huɗubar: ya ayyuhal muslimun, shi wannan limami na masallacin harami Alu Ɗalib kenan, ya ce ya ku musulmi, mallazi ghayyarakum, wai me ya canja ku ne, hatta bitna narar rijala ma'an nisa'i, har ya zama mun wayi gari yanzu muna ganin maza da mata suna cakuduwa fil masarih, a siyata, wato daɓe kenan, irin guraren daɓe inda za a hau, an dai fahimta, inda za mawaƙi da mawaƙiya za su hau ɗin nan, su hau suna yin waƙa haka, ko kuma masu wasan daɓe su hau, shine dai siyata, a Larabci ana cewa masrah. To me yasa muke ganin mata da maza a haɗe a irin wannan guraren, wal haflat, da tarurruka, jamban ila jambin, kafaɗa da kafaɗa, mu ga mace da namiji? Me yasa muke ganin haka ne? Me ya canja ne? Ya ƙara cewa ya ayyuhal muslimun, ya ku musulman, ladhi halla bikum, wai me ya sauka kanku ne, hatta bitna narar nisa'a wal fatayat, har muka ga wai 'yan mata da 'yan samarin mata ya tara qasna ma'a shababi, suna yin rawa tare da samari. Wallahi taksha'iru minhu al-abdan, rantsuwa da Allah wannan yanayi wato jiki yana tsigan jiki tana tashi, wa tartajifu minhu alqulub, zuciyoyi suna raurawa da ganin irin wannan al'amari. Ya ci gaba da cewa ayyuhal muslimun, ku musulmi, mallazi dahakum, wata irin musiba ce ta same ku, faqasat qulubukum, wato zukatanku ta ƙeƙashe, wajaffat mashairukum, wato feelings ɗinku ya zama ya bushe, wata baddalat ahasisukum, jinku na his, wato na feeling ɗin dai Ya sauya? Fabittum, kuka wayi gari, tarqusuna, kuna yin rawa, ala jusasi qatla harbikum, absa wato gawawwaki na kasassun yaƙinku, almudafi'ina an dinikum, wanda suke masu wato kariya ga addininku, wa muqaddasatikum, da abubuwan da suke muqaddasanku, wato abubuwa da suka shafi Alqur'ani da hadisi, wa biladikum, da garinku. Ya ƙara cewa mallazi asabakum, menene ya same ku, hatta ya tahafata alil masjidi fi'atun minkum laysa lis-salati fiha bal lis-su'udi alaihi limushahadati fasiqin yuganni wa sufaihatin wa sufaha yarqusuna. Wai menene ya same ku ne har ya zamana kun shagala ga barin yin salloli, bari dai sai dai ku hau tuddai dan kallon wato wani mutumin banza ko kuma wasu mutanen banza mata kenan suna yin rawa, suna yin rawa. Yace anasitum am tanasaitum, mantawa kuka yi ko kuwa da gangan kuka manta, kuna sane kun manta da alfarmin Allah? Anasitum annal ladhi a'laitum mabani, kun manta cewa wanda kuka hau ginin nan nasa, wata raqastum fawqa, kuke yin rawa a samansa, huwa baitun min buyutillahi, ɗaki ne daga ɗakunan Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Saboda haka wannan ita ce huɗubar da yayi, wadda ita wannan huɗuba da yayi ita ce ta jawo masa wannan ɗauri da aka yi masa na shekara 10 a wannan daula da ake ce mata daular tauhidi, daular musulunci, wanda wannan abun kunya ne ga daula da take jingina kanta an tuhume ta da irin wannan al'amari wanda gaskiya ne ya faɗa, a ce kuma an ɗaura mutum shekara 10 akan wannan. Saboda haka muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mana ɗauki a wannan mamlaka, ya kawo mana wato gyara a ciki, ya ɗaukaka addinin musulunci, ya karya kafirci da masu yi wa musulunci zagon ƙasa, albarkan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ma'assalam.